Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangar Tsaro, shiri da kan sami ta gomashi daga Rundunar Tsaron Najeriya. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, kuma yau din ma tare nake da abokin aiki Saifuddin Lawal Madaci. Barka da wannan lokaci.
To, barka dai, Malam Muhammad.
Za mu tsunduma cikin shirin inda wato kwamandan Operation Fansan Yamma ya yaba ma wato kwamandan makarantar sakandaren kimiyya da fasaha na 'yan mata a Gusau. Me haɗa shugaban tsaro kuma da kwamandan makaranta?
Wato kasan rundunar Operation Fansan Yamma tana gudanar da ayyukan ta ne a yankin arewa maso yamma, kuma wannan makaranta ta 'yan mata ta ƙunshi 'ya'yan sojoji ne, kuma ita wannan kwamanda ta makarantar ita ma tana da muƙamin mejo ne, kuma ita ce take jagorantar makarantar da dukkanin wasu abubuwa da ya shafi ɗalibai. Wato ya yaba mata ne a yayin da ya bayyana cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da take jan ragamar makarantar an samu sauye-sauye da ci gaba, musamman ma ta fuskar karatu da sakamako masu kyau da ɗaliban suke samu, da kuma tarbiyya da kuma wato ɗabi'u kyawawa da aka same su da su yayin ziyarar da ya kai. Wanda a yayin ziyarar da ya kai, cikin yaba mata akwai alƙawura da ya yi na cewa da aka zagaya da shi irin ɗakunan kwanan ɗalibai da ɗakunan cin abinci da ɗakunan ma'aikatan makarantar da dai sauran wurare da ake buƙatar a zagaya a gani, irin su ɗakunan gwaje-gwaje, tunda makarantar kimiyya da fasaha ce, da dai sauran ɗakunan da ya kamata a ce sun gani wanda yake nuna cewa eh, wannan makaranta ce ta kimiyya da fasaha. A yayin zagayen ya yi alkawarin cewa dukkanin wasu abubuwa da suke buƙatar wato ɗauki na gaggawa, waɗanda za su iya za su kawo cikin gaggawa, wanda kuma ba za su iya ba za su tura su zuwa gaba domin a kawo ɗauki na gaggawa don magance matsalolin da wannan makaranta take fuskanta. Kana ya yaba mata bisa jajircewarta da kuma ƙwazon da ta nuna dukkanin fitintunu da wani tashin hankali da ake yi a yankin na arewa maso yamma, ba a taɓa wato tunanin kutsawa wannan makarantar ba domin ɗaukan ɗalibai, tunda ana ganin abin ya zama ruwan dare, fasa makarantu a je a ɗauki ɗalibai. To ana ganin wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙari da kuma ƙwazon da ta nuna na sa matakan tsaro da kuma sanya ido ba dare ba rana kan waɗannan ɗalibai da kuma wato tsaronsu da dukkanin wasu abubuwa da ya shafe su na walwala na yau da kullum.
To, bari mu je mu karɓi wannan rahoto.
Kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma, Operation Fansan Yamma JTFMWOPFY, Manjo Janar WB Idris ya yaba wa kwamandan makarantar sakandaren kimiyya ta 'yan mata da ke Gusau GSSSG tare da mahukuntan makarantar bisa jajircewa wajen inganta ilimi da kuma bunƙasa ababen more rayuwa a makarantar. Saifuddin Maɗaci na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ya bayyana wannan yabo ne yayin da ya kai ziyarar aiki makarantar a ranar Juma'a 17 ga watan Yulin shekarar 2026. Kwamandan da tawagarsa sun samu tarba daga kwamandan makarantar Mejo F. Jimo, wanda ta gabatar da cikakken bayani kan halin da makarantar ke ciki a halin yanzu, nasarorin da aka samu kwanan nan da kuma ƙalubalen da ake fuskanta. Ta kuma nuna godiyarta ga kwamandan Operation Fansan Yamma bisa ware lokacin domin kai wannan ziyara da kuma nuna damuwarsa kan ci gaban makarantar. Da yake mayar da martani kan bayanin da aka gabatar masa, Mejo Janar Idris ya yaba da jagorancin Mejo Jimo da kuma gagarumin ci gaba da makarantar ta samu cikin ƙanƙanin lokaci da ta shafe tana jagoranci. Ya jaddada cewa ilimi ginshiƙi ne mai mahimmanci wajen ci gaban ƙasa da tarbiyya, musamman ma ga 'ya'yan jami'an soja. Ya kuma buƙaci kwamandan makarantar da ta ci gaba da wannan kyakkyawan aiki ta hanyar magance matsaloli cikin gaggawa kafin su rikide zuwa manyan ƙalubale. Ya kuma yaba wa ma'aikatan makarantar bisa ƙwazonsu da sadaukarwarsu, yana mai cewa nasarorin da kwamandan makarantar ta samu ya kasance sakamakon haɗin kai da jajircewar kowa wajen tabbatar da ci gaban makarantar.
Da yake jawabi ga ɗaliban makarantar, Major Janar Idris ya ƙarfafa musu gwiwa da su mayar da hankali kan karatunsu tare da ƙoƙarin samun kyakkyawan sakamako domin samun gurbin karatu a manyan makarantu masu daraja. Ya tunatar da su cewa makomar ƙasar nan tana hannun matasa na yau, tare da ƙarfafa musu gwiwar rungumar ladabi, ƙwazo da riƙon amana. Ziyarar ta ƙare ne da duba muhimman gine-gine da kayayyakin makarantar, ciki har da gidajen ma'aikata, ɗakunan kwanan ɗalibai, ɗakunan cin abinci da wuraren ibada. A yayin zagayen da kwamandan ya yi, ya amince da ɗaukan matakan gaggawa domin magance wasu muhimman buƙatu. Sannan ya tabbatar wa mahukunta makarantar cewa manyan matsalolin da ke buƙatar kulawa za a miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ɗaukan mataki yadda ya kamata. Har ila yau, ziyarar ta haɗa da zaman tattaunawa da ma'aikata da ɗalibai, gabatar da kyaututtukan tunawa, jawabin godiya daga wakiliyar ɗalibai da kuma ɗaukar hoton haɗin gwiwa domin tunawa da wannan ziyara. Kwamandan ya sami rakiyar mataimakin kwamanda Air Vice Marshal UK Abdullahi, kwamandan rundunar gudanarwa Laftanar Kanal SA Ochala, sauran manyan jami'an hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, yanzu kan bari mu je rundunar Operation Haɗin Kai ta daƙile yunƙurin wato garkuwa da ɗalibai da aka yi a makarantar FGGC a Monguno a jihar Borno. Ya abin yake ne?
To, a yayin dai da wannan lamari ya faru, an samu waɗansu 'yan tada ƙayar baya na ISWAP da kuma Boko Haram da suka yi haɗin gwiwa domin zuwa su ɗebi ɗaliban makarantar, kasancewar akwai waɗansu wato magunguna da aka kawo a wannan makarantar domin raba su ga al'umma. To shine su 'yan Boko Haram da ISWAP suka yi yunƙurin kutsawa wannan makaranta domin ganin cewa sun kwashi ɗalibai da kuma waɗannan magungunan domin su samu damar zuwa su yi amfani da su. To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin cewa baya ga nan da yake makarantar ana alaƙanta ta tana kusa da wani sansanin sojoji, ana ganin cewa to ai idan suka farmaki makarantar kuma za su iya farmakar wannan sansanin sojin, wanda zai sa su harbi tsuntsuwa biyu da dutse ɗaya. Wanda kuma biyo bayan samun bayanan sirri cikin gaggawa, rundunar Operation Haɗin Kai ta daƙile wannan hari tare da fatattakar waɗannan 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram da kuma ISWAP, wanda a ciki an bayyana cewa akwai wasu kwamandojinsu guda uku manya-manya wanda aka kashe yayin wannan ƙumaji da aka yi, wanda kuma hakan ya raunana ƙarfin 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP a yankin da kuma daƙile wasu hanyoyi da suke samun tallafi na kayayyakin da suke gudanar da ayyukansu, musamman kayayyakin abinci wanda shine sai ka ci tukun za ka iya fita ka yi waɗannan abubuwa. Magungunan da suke sa maye sai sun sha su ne hankalinsu yake gushewa, su nuna cewa ba sa tsoron komai kuma za su iya tunkarar dukkanin wani abu wanda su a wajensu ba sa ganin shi a matsayin illa, kuma za su iya yin ayyuka na rashin imani wanda kwata-kwata hankalinsu baya kawo musu cewa ba daidai suke yi ba. Duk irin waɗannan abubuwan an daƙile hanyoyin da suke samun su biyo bayan irin waɗannan samame da kuma daƙile yunƙurinsu da ake yi na kai samame a sassa daban-daban, irin sansanin sojoji, makarantu da sauran wuraren da ake ganin cewa idan sun kai hari za a iya samun tarnaƙi da kuma wato ƙalubale wanda zai ƙara tabbatar da cewa suna da ƙarfi a yankin kuma har yanzu ana jin amansu. To za mu iya cewa a daidai wannan lokaci Operation Haɗin Kai a koda yaushe tana da yunƙuri da kuma jajircewa wajen ganin cewa ta daƙile dukkanin wata hanya da za ta ba su kafa wajen samun nuna cewa suna da ƙarfi kuma suna ci gaba da kai hare-hare a sassa daban-daban na yankin na arewa maso gabashin ƙasar nan.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
Dakarun Operation Haɗin Kai wato OPHK tare da haɗin gwiwar jami'an Nigeria Police Mobile Force MOPOL sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin sace ɗalibai da yawa da mayaƙan ISWAP suka yi a Federal Government Girls College FGGC Monguno Da misalin ƙarfe 1:30 na dare a ranar 19 ga watan Yuli shekara ta 2026. A halin yanzu dai gwamnatin jihar Borno na amfani da harabar makarantar a matsayin masaukin wucin gadi ga ɗaliban Federal Polytechnic Monguno. Ga ci gaban rahoton Basira Abdulkadir Tungo.
Dakarun Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar jami'an Police Mobile Force Mopol sun daƙile wani yunkurin yin garkuwa da ɗalibai a Federal Government Girls College, wato FGGC Monguno, da ke jihar Borno, inda suka ceto ɗalibai 46 ba tare da an yi nasarar sace ko ɗaya daga cikinsu ba. Sai dai hukumomin soji sun tabbatar da cewa wasu ɗalibai sun rasa rayukansu sakamakon harbin da 'yan ta'addan suka yi ta yi da musayar wuta da aka ta yi tsakanin 'yan ta'addan da sojoji. A cewar mai magana da yawun Operation Haɗin Kai, Captain Muhammad Goni, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:30 na safiyar ranar 19 ga watan Yuli shekarar 2026, inda ya bayyana cewa makarantar FGGC Monguno na amfani ne a matsayin masaukin wucin gadi ga ɗaliban Federal Polytechnic Monguno. Rahotanni sun nuna cewa waɗanda ake zargi mayaƙan ISWAP ne sun samu shiga harabar makarantar da taimakon wasu da ake zargin masu haɗin baki ne domin yin garkuwa da ɗaliban. Jami'an tsaro da ke bakin aiki sun yi gaggawar tunkarar maharan yayin da rundunar Quick Reaction Force ta isa wurin domin ƙarfafa farmakin. Wannan mataki ya tilasta wa maharan tserewa ba tare da cimma manufarsu ba. Duk da cewa wasu gine-ginen makarantar sun lalace sakamakon musayar wuta, jami'an tsaro sun yi nasarar kwashe ɗalibai 46 zuwa Kinasara Barracks da ke Monguno, inda aka duba lafiyar su tare da basu kulawar gaggawa. Operation Rundunar Haɗin Kai ta miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da bayyana cewa ana ci gaba da bincike domin gano tare da cafke waɗanda ake zargi sun taimakawa maharan shiga makarantar. Haka kuma dakarun soji da sauran hukumomin tsaro na ci gaba da bin sawun 'yan ta'addan da suka tsere, yayin da rundunar ta sake jaddada aniyarta ta kare makarantu da sauran muhimman cibiyoyin gwamnati daga hare-haren ta'addanci a yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Basira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV.
To madalla. Bari mu shiga wani rahoton da aka ce dakarun Operation Fansan Yamma sun ceto mutanen da aka sace tare da kama masu kai ma 'yan ta'adda kayayyakin aiki har da babura guda 10.
Na'am. To kamar yadda dai muke faɗa a koda yaushe, a operation ɗin nan da suke ayyuka a sassa daban-daban, musamman ma yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, a waɗannan rundunoni a koda yaushe muradinsu da takwarorinsu na kudancin ƙasar nan shine su daƙile dukkanin wata harka ta ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma wato satar shanu da kuma safarar kayayyaki na yaƙi ko kuma kayayyakin da suke tallafawa 'yan ta'addan da suke jin cewa suna samun ƙarfin gwiwa domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. To a yayin wannan samame da dakarun Operation Fansan Yamma suka kai, sun samu nasarar ƙwato waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su a yankin arewa maso yamma, wanda kuma hakan ya nuna cewa lallai Operation Fansan Yamma su ma sun tashi haikan domin ganin cewa sun kakkaɓe harkar ta'addanci, satar mutane domin neman kuɗin fansa a sassa daban-daban na yankin ita Fansar Yamma da kuma haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da ake yi a wannan yanki. To biyo bayan haka ne kuma a yayin da suka kai wannan samame sun samu nasarar ƙwato makamai masu tarin yawa, ciki har da waɗannan babura guda 10 da ake ganin cewa dama a kan babura ne waɗannan 'yan ta'adda suke hawa su isa ƙauye, su isa lungu da saƙuna na karkara domin su je su aiwatar da ayyukansu na ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wannan ya ba su dama na wato kashe waɗansu, wasu suka tsere da harbin bindigogi, waɗansu kuma wato aka samu damar kama wasu daga cikinsu. Wannan ya nuna cewa lallai rundunar sojojin Najeriya ta tashi tsaye domin ganin cewa ta magance wannan matsalar ba dare ba rana, kuma ta baiwa al'ummomi da suke yankin arewa maso yamma cewa dukkanin wani abu da suka gani wanda ba su yarda da shi ba, to su yi gaggawar sanar da rundunar Operation Fansan Yamma domin ta ɗauki mataki cikin gaggawa ko kuma ta kai ɗauki cikin gaggawa domin daƙile yunƙurin 'yan ta'addan wajen gudanar da mummunar manufarsu ta aiwatar da hare-hare da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa a yankin.
To bari mu je mu ɗauki wannan rahoto.
A ɓangaren tsaro kuwa, dakarun Operation Fansan Yamma sun ci gaba da samun nasarori a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda suka ceto mutane da aka yi garkuwa da su, sannan suka daƙile wani yunkuri na sata mutane tare da kama wasu da ake zargi da kai wa 'yan ta'adda kayan tallafi a jihohin Zamfara, Katsina da Kebbi. Saifuddin Lawan Maɗaci na ɗauke da ci gaban rahoton da ya haɗa mana.
A cewar rundunar, a ranar 20 ga watan Yulin shekarar 2026, dakarunta sun yi gaggawar kai ɗauki bayan samun kiran neman agaji daga mazauna shiyan Abiola da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, bayan wasu 'yan ta'adda sun yi yunƙurin sace mutane daga wani gida. Rahoton ya ce isowar dakarun cikin gaggawa ya tilasta wa 'yan ta'addan tserewa ba tare da cimma manufarsu ba, lamarin da ya kai ga ceto mazauna yankin. Bayan haka, sojoji sun ci gaba da sintiri domin tabbatar da tsaron yankin. A wani samame da aka gudanar a ranar 19 ga watan Yulin shekarar 2026, dakarun da ke sintiri a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina sun ceto mutum uku da aka yi garkuwa da su bayan sun tsere daga maɓoyar 'yan ta'adda sakamakon ruwan sama mai ƙarfi a yayin da masu garkuwar ke bacci. Binciken ya nuna cewa an sace mutanen ne a ranar 14 ga watan Yulin shekarar 2026 yayin da suke aiki a gona a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Daga bisani an miƙa su ga hukumomin da suka dace domin haɗa su da iyalansu. Haka zalika, a ranar 19 ga watan Yuli, dakaru sun tsare wata mota a jihar Kebbi yayin binciken ababen hawa, inda suka gano babura guda 10 da ake zargi za a kai wa 'yan ta'adda. Binciken farko ya kai ga kama wasu mutane huɗu da ake zargi an aike su ne domin karɓar baburan a madadin wani da ake zargi yana haɗa kai da 'yan ta'adda. Rundunar ta ce waɗanda ake zargi da kuma baburan suna tsare yayin da ake ci gaba da bincike. Rundunar Operation Fansan Yamma ta yaba wa dakarunta kan ƙwazo da jajircewa wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda, tare da gode wa al'umma bisa ci gaba da bayar da bayanan sirri da suke yi a kan lokaci. Ta kuma buƙaci jama'a da su ci gaba da haɗa kai da hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen ta'addanci da sauran ayyukan laifi a yankin. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To madalla, wannan rahoto kenan. Yanzu kam za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, ku biyo mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To barkamu da dawowa. Bari mu ɗauki wannan rahoton da ke cewa Operation Whirl Stroke ta kama waɗansu makiyaya kan zargin lalata gonaki a Makurɗin jihar Benue.
Na'am. To a yayin da ita rundunar Whirl Stroke wanda take gudanar da ayyukanta a ruwa ne, ita a ɓangaren ruwa ne take gudanar da ayyukanta, Operation Whirl Stroke. To a yayin da aka samu wata tangarɗa tsakanin makiyaya da manoma a jihar Benue, waɗansu manoma a wannan yanki sun yi gaggawar kai rahoton waɗannan makiyaya da suka shiga gonakinsu yayin da suke noma, wanda ba su biye musu ba na cewa tunda kuka shiga gona ta kuke cinye min kaya, kuma gani a gonar, bari in biye muku mu yi faɗa. Sai suka yi gaggawar yin tunanin da ya kamata, suka je suka sami ita wannan runduna ta Operation Whirl Stroke, suka faɗa mata cewa fa to ga shanaye can makiyaya sun zuba a gonakinmu yayin da muke gudanar da harkokin nomanmu, kuma mu ba ma son fitina ne, shi yasa muka kawo rahoto wajen ku domin a shiga tsakani. To biyo samun wannan rahoto ne cikin gaggawa ita ma rundunar Whirl Stroke ta ɗauki ma'aikatanta da sauran jami'ai suka banzama zuwa wannan gona. Yayin da suka je wannan gona, suka tarar da shanaye a cikin gonar suna kiwo. Da su waɗannan makiyaya suka hango ita wannan runduna ta Whirl Stroke, sai suka yi ƙoƙarin tserewa, amma biyo bayan su tunani da kuma dabaru da suke da shi, sai suka shawo kansu suka kama su, da kuma da suka kama su suka zo suka miƙa su ga ita rundunar Operation Whirl Stroke. Yayin da kuma aka kammala wasu abubuwa, ita rundunar Whirl Stroke sun miƙa su ga hukumomin da suka dace domin duba irin asarar da aka tafka a gonakin tare da yanke hukunci bisa adalci kan wannan abu da ya faru, wanda kuma abu ne tsakanin manoma da makiyaya, daman ɗan jimma ne da ɗan jummai. Akan sami irin waɗannan matsaloli akai-akai, wanda hakan yakan jawo kamar rashin jituwa da yaƙi ko kuma rikici yake ɓarkewa, wanda yake jawo yaƙi da kuma asarar rayuka a tsakaninsu. To, biyo bayan wannan abubuwa da aka yi, rundunar Whirl Stroke, Operation Whirl Stroke ta bayyana cewa ba za ta lamunci dukkanin wani abu da zai kawo tarzoma a irin wannan lokaci da ake ciki ba, da ake buƙatar haɗin kai da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda ta ce tana jan hankalin al'umma kamar yadda waɗannan mutane suka yi yayin da aka shiga gonakinsu, to irin hakan ya zama babban darasi ga dukkanin wanda aka shiga gonarsa. Kar ka kama mutum da cewa kaza kaza ko da saran dabbobinsa ko ka ce za ka, a'a, ka je ka kai hukuma mafi kusa domin a zo a ga me aka yi, kuma a samu damar kama waɗanda suka aikata waɗannan laifi domin a yi hukunci bisa adalci kamar yadda doka ta tanadar.
To, bari mu ɗauki rahoton mu gani.
Har yanzu dai a fannin tsaro, za mu ji cewa dakarun sashen ruwa na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Whirl Stroke, wato JTF OPWS, sun kama wasu da ake zargin makiyaya ne bisa zargin kutsawa cikin gonaki da lalata amfanin gona a garin Makurdi, babban birnin Benue. Ga ci gaban rahoton Saifuddin Nan Maɗaci.
Rundunar ta ce an gudanar da aikin ne a ranar 18 ga watan Yulin shekarar 2026 bayan manoma daga yankin Lower Benue Basin a jihar London sun kai ƙorafin cewa wasu makiyaya sun shigar da shanunsu cikin gonakinsu, lamarin da ya haddasa mummunar asarar amfanin gona. Bayan samun kiran neman agaji, dakarun da ke aiki daga Nigerian Army School of Military Engineering (JTI) sun garzaya wurin, inda suka tarar da shanun suna kiwo a cikin gonakin da aka noma. Rundunar ta bayyana cewa amfanin gonakin da abin ya shafa sun haɗa da shinkafa, masara, kuɓewa da tumatir. A cewar rundunar, da makiyayan suka gano dakarun, sun yi ƙoƙarin tserewa tare da barin shanun a wurin, sai dai daga bisani jami'an tsaro sun kama waɗanda ake zargi tare da miƙa su ga runduna ta 401 Provost Group domin ci gaba da bincike da kuma miƙa su ga hukumomin da abin ya shafa domin ɗaukan matakin shari'a a kan zargin lalata gonaki da kiwo ba bisa ƙa'ida ba. Kwamandan rundunar Operation Whirl Stroke, Major General Moses Gara, ya yi gargaɗin cewa rundunar ba za ta lamunci dukkanin wani nau'in laifi da ka iya haddasa rikici tsakanin al'umma ba. Ya kuma buƙaci mazauna yankin da su riƙa kai rahoton dukkanin wani abu da suke zargi ga hukumomin tsaro domin ɗaukan mataki cikin gaggawa. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
Rahotonmu na ƙarshe, sojoji ne suka kama mutane shida da ake zargin masu kai ma wato 'yan ta'adda tallafi ne a jihar Borno.
Na'am. To, a yayin da dai ake zafafa kai hare-hare da kuma samame kan sansanonin 'yan ta'adda a sassa daban-daban na jihar Borno, wanda tana ɗaya daga cikin wuraren da Operation Haɗin Kai take gudanar da ayyukanta, wanda daman tana gudanarwa ne a yankin arewa maso gabashi, kuma jihar Borno tana ciki, kuma tana ɗaya daga cikin jihohin da ake samun fitintunu na ISWAP da kuma Boko Haram. To, a irin wannan lokaci ne, bayan sun sa shingen abin bincike da suke yi domin bincikar mutane yayin wucewa, an samu wata mota da ake ganin cewa ta zo za ta wuce, kuma motocin nan Golf ce ƙirar Volkswagen, wanda ta ɗauko kayayyaki, kwalaye ne wajen 400 da wani abu daban-daban da aka samu ƙwayoyi irin su tramadol da sauransu, da kuma wasu kwalaye guda 100 su ma wanda ake ganin cewa akwai abubuwa da dama daga ciki, wanda na kayan abinci da kuma wasu abubuwa da aka yi ƙoƙarin ma sauke su a hanya kafin a ƙaraso.
A shingayen binciken jami'an tsaro na Operation Haɗin Kai, wanda kuma aka ga cewa idan aka yi sauƙi za a iya ganowa. Haka suka zo, kuma Allah ya ba su nasara suka gano waɗannan kayayyaki, wanda hakan ya taimaka matuƙa wajen daƙile safarar waɗannan kayan zuwa ga 'yan ta'adda. An yi zargin cewa waɗannan kayan duk an kwaso su ne domin a kai wa 'yan ta'adda, musamman ma waɗanda suke da sansani a tsibirin nan na yankin tafkin Chadi, wanda yake kan iyakan Najeriya da kuma jamhuriyar Chadin, wanda ake ganin cewa duk jami'i ko mayaƙi na Boko Haram ko ISWAP da ya je wannan wurare sun tsira. Biyo bayan ita rundunar sojin Najeriya ba za ta iya kaiwa wajen ta ce za ta farmake su ba, saboda wuri ne na haɗin gwiwa. Dole sai dai an yi haɗin gwiwa tsakanin jamhuriyar Nijar, Chadi, Kamaru da ita Najeriya tukun a isa wajen, saboda kowane ɓangare ba shi da hurumi da cewa zai kama wani ba tare da izinin wani ba. Kan iyaka ce, dole sai an haɗu, an yi haɗin gwiwa, an yi gangan tukun a je a farmaki waɗannan mutane. To wannan ya taimaka matuƙa wajen daƙile irin tallafin da su 'yan ta'adda suke samu, kuma kama waɗannan mutane ya taimaka matuƙa sosai wajen ganin cewa za a ci gaba da bincika su domin a sami irin bayanan da ake buƙata da kuma tabbatar da sahihancin kayan, daga ina suke kuma ina za a kai su, sannan su waye suke da alhakin siyan kayan, kuma su waye za a kaiwa.
To Allah ya sa mu dace. Yanzu kam za mu ɗauki wannan rahoto, idan muka da sai mu karkare shirin. Ku biyo mu.
Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun kama mutane shida da ake zargi da samar da kayayyakin tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wani samame da suka gudanar bisa sahihan bayanan sirri a jihar Borno. Rundunar ta bayyana cewa wannan nasara wani muhimmin mataki ne na daƙile hanyoyin da ake amfani da su wajen isar da kayan tallafi ga 'yan ta'adda da ke aiki a yankin arewa maso gabas. Ga ci gaban rahoton Basira.
Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun kama mutane shida da ake zargi da samar da kayayyakin tallafawa wa ƙungiyoyin ta'addanci a wani samame da suka gudanar bisa sahihan bayanan sirri a jihar Borno. Rundunar ta bayyana cewa wannan nasara wani muhimmin mataki ne na daƙile hanyoyin da ake amfani da su wajen isar da kayan tallafi ga 'yan ta'adda da ke aiki a yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. A cewar muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin kai ta arewa maso gabas, Kyaftin Muhammad Gwani, dakarun Sector 1 sun gudanar da aikin ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar 19 ga watan Yuli shekarar 2026, inda suka tare wasu motoci biyar da ake zargin suna ɗauke da manyan kayayyaki da aka nufa za a kai wa 'yan ta'adda. Bayan bincike, an kama mutane shida da ake zargi suna cikin cibiyar samar da kayayyaki na aikin ta'addanci ga 'yan ta'adda. Kayayyakin da aka kwato sun haɗa da kwali guda 200 da guda biyu na magungunan kashe ciyawa, wato herbicides, buhuna shida na takin NPK, buhuna 10 na shinkafa, kayan aikin noma da suka hada da fartanya 50, injinan feshi guda 20 da kuma na'urar sadarwar tauraron ɗan adam ta Starlink. Haka kuma an samu jarka ɗaya da ake zargin tana ɗauke da sinadarin acid, wato wanda jami'an suka ce za a yi masa gwajin ƙwararru domin gano ko ana shirin amfani da shi ne wajen ƙera na'urorin fashewa, wato IED bomb. Rundunar ta ce binciken farko ya nuna cewa yawancin kayayyakin na iya kasancewa suna amfani biyu, wato na farar hula da kuma ayyukan ta'addanci, musamman wajen samar da kayan aiki, sadarwa da kuma ci gaba da gudanar da hare-hare. Ta bayyana cewa daƙile jigilar waɗannan kayayyaki zai rage wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda damar gudanar da ayyukansu a yankin. A wani samame daban da aka gudanar a Borno, jami'an tsaro sun kuma kama wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi mayaƙin ƙungiyar ta'addanci ne, tare da wata mata 'yar ƙasar Ghana da ake zargin ta shiga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike domin gano ko akwai alaƙa tsakanin waɗannan mutane da cibiyoyin tallafawa ta'addanci a yankin. Sun jaddada cewa za su ci gaba da gudanar da ayyukan sintiri da tattara bayanan sirri domin tarwatsa duk wata hanya da ke taimakawa ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP. Ƙarshen rahoton kenan, Tsira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV.
To madalla, da haka ne shirin namu ya kawo ƙarshe. Godiya ta musamman ga shi abokin aikin Saifuddin Lawal Maɗaci, wanda kamar yadda nake gaya muku shine kan kai goro ya kai mari tsakanin gidan talabijin na Tozali TV International da kuma rundunar tsaron Najeriya.
Saifuddin, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara taraki. Malam Ibrahim Makama shine sada da ku. Mujahid Lawal dan mutanen Wusasan Zaria shine tace shirin. A madadin su baki ɗaya, sunana Muhammad Iskil Abdullahi nake cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.